أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan wuri mai albarka a cikin wannan karatu na littafin Ashifa. Yau 25 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta 1444, wanda aka yi daidai da 19 kenan ko watan 11, shekara ta 2022, shekarar miladiya. An ba manta ba, makon da ya gabata mun yi karatu a kan babi fasali wanda yake na biyar ƙarashinsa. Yau kuma za mu shiga fasali da yake biye da shi. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka cikin abin da za mu faɗa. Muna roƙon shi ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Muna roƙon shi subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya. A shafi na 43, wannan shine darasi na 13 daga cikin darussa da muka faro. Wannan shine darasi na 13. Malam Alqadi ya yake cewa الفصل السادس فيما ورد من قوله تعالى في جهته صلى الله عليه وسلم مورد الشفقة والإكرام. Fasali na shida kenan a cikin kaso na farko na littafi, dangane da abin da ya gangaro daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya gangaro na tausayi wal ikram da kuma girmamawa. Ma'ana a cikin babin za mu to su nasosi da al-Imam al-Qadi ne kawo wanda suke gwada tausayawa ga Allah ya manzon sallallahu alaihi wasallam da kuma girmamawa. Mali ya ce qala ta'ala taha ma anzalna alayka al-qur'ana litashqa. Suratu Taha kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce taha ma anzalna alayka al-qur'ana, lalle ba mu saukar maka da alqur'ani ya rasulullah, litashqa, domin wato ainihin ka samu rashin rabo ko domin ka sha wahala. Domin sun kasance suna cewa aikin da aka fara saukar masa da alqur'ani da shi da sahabbansa kaɗan da suka imani da shi a Maka, kullum ba sa iya yin bacci, suna ta kiyamun laili. Saboda haka an saukar musu da littafin nan ne saboda su sha wahala, saboda su kasa more rayuwar duniya. To Allah sai yake so ya rarrashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tausaya masa cikin waɗannan maganganu da suke gaya mishi, tare da cewa waɗanda suke imani da shi kaɗan ne, kuma ana cutar da su a hakan ma, wasu ma sun rasa rayuwarsu. To sai Allah ya tausaya, ya saukar masa da magana da tausasawa wanda za ta kwantar masa da hankali. Ma anzalna alayka alquran, ba mu saukar maka da wannan alqur'ani mai girma ba, tashqa, saboda ka sha wahala, ko kuma ashe a ce ka rasa wani wato ainihin rabo ko wani jin daɗi. Qila al-imam al-qadi iyad ya ce aka ce Taha ismun min asma'ihi sallallahu alaihi wasallam. Wasu daga cikin malamai suka ce lafazin Taha, ta da ha, suna ne daga cikin sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda da yawa zaka ga wasu sukan sa mutum suna Taha, ana suna nufin sunan annabi ne sallallahu alaihi wasallam, duk da dai akwai maganganu akan wannan. Wakila wasu malamai suka ce wasmun lillah, Taha din suna ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakila suka ce ma'anahu, ma'anar Taha, ay ya rajul, ya kai mutum ko ya kai mutumin nan. Wakila suka ce ya insanu, ya kai mutum, kamar faɗin sa Yasin a baya, suka ce ma'anar Yasin ya insanu. Wakila wasu malamai suka ce hiya hurufun muqatta'atun li ma'ani, hurufun muqatta'a ne wanda ake buɗe wasu surori da su, kamar su alif lam mim, su Yasin, nun, irin su qaf, to duk ma'anar su ɗaya da Taha, wanda Allah ne kaɗai ya san menene wato ainihin abin da ake nufi da su. Wannan kuma shine abin da ya fi shahara a wajen malaman tafsiri. Saboda haka wannan yana gwada wato inda Allah subhanahu wataala yake saukar da aya domin tausasawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda abin da ake faɗa masa na maganganu da suke cutar da shi ko suke ɓata masa dai sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Qadi ya ci gaba da cewa qala al-Wasiti.
Arada ya tahiru ya hadi. Abin da yake nufi da ya taha, yana nufin ya tahiru, ya kai tsarkakakke, ya kai mai tsarki, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsarkakakke wanda baya zunubi, tsarkakakke wanda yake da tsafta a jikinsa, mai tsarkakakkiyar zuciyar da babu hasada, babu gulli, babu damuwa a ciki, tsarkakakkiyar magana, mai tsarkakakkiyar mu'amala da maganganu, shine ma'anan ya tsahiru. Ko ma'ana suka ce ai shi ma suke ce ma'anar tsaha ai ya tsahiru, ya hadi, ya mai shiryarwa. Da yin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai shiryarwa ne. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, siratal lahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard, ala ila Allah tasiru al-umur. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiryarwa. Malamai suka ce amma shiryarwa ce ta irshad da bayan, ma'ana hidayatu irshad wa bayan, shiryarwa ta a nuna mutum hanya, a yi masa bayanin yadda hanya za ta kasance, amma a gamsar da kai a zuciyarka ka yarda ka musulunta ka karɓi hanya, wannan kuma sai Allah shi ke da wannan iko. Shi sa Allah ya koya wannan wani gurin cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai din ya Rasulullah ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba, sai dai Allah ne ke shiryar da wanda yake so. Ma'ana hidayatu tawfiq kenan, shiryarwa ta muwafaqa, mutum ya gamsu ya musulunta. Saboda ka sai ma'ana malamai suka ce alwata iya ce ma'anarsa ya hadi, ya mai shiryarwa. Wakila wasu suka ce huwa amrun min alwat, umarni ne daga lafazi na alwat, da min wati'a ya tsauko, wal ha'u kinaya anil ard, ha'u din ta ƙarshen ta, ha'in kinaya ce akan ƙasa. Ai suka ce ai ma'anarsa i'tamid alal ard, ka dogara akan ƙasa bi kadamaika, da kafafunka guda biyu. Wala tut'ib nafsaka, kada ka ba kanka wahala, bil ittimadi ala qadamin wahida, ta hanyar tsayuwa akan kafa guda ɗaya. Da yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance saboda tsayuwa da yake na kiyamul layli, ya tsawaita tsayuwa, in ya gaji sai ya dan kafarsa guda ɗaya ya tsaya da ɗaya, in wannan ta gaji sai ya ɗaga wani. To wasu malamai suka ce ma'anarsa shine ma'anar taha, bi ma'ana abin da ake nufi shine ay ta'il arda, ma'ana ka taka ƙasa ya Rasulullah, ka taka ƙasa da kafafunka, domin ba mu saukan maka da alƙur'ani saboda ka sha wahala ba. Wasu malamai suka ma'anar taha ma'anarsa ana nufin sa ka taka ƙasa da kafafunka. Duk wannan ilimi ne da maganganun malamai da suka faɗa, alqadi Iyad yake cirowa yake sakawa a cikin wannan littafi. Wa huwa qawluhu ta'ala, shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Yace nazalat al-aya, aya ta sauka fi ma kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, dangane da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya takallafahu, yana wato ainihin shan wahala, min as-sahari, na hana idan sa bacci, shine as-sahar, wa ta'ab, da wahala, wa qiyamil layl, da kuma tsayuwar dare. To sai aka ce masa ya dogara da kafafunsa guda biyu gaba ɗaya, ya tsaya a kansu. Sannan Allah bai sauka masa daga Qur'ani ba saboda ya sha wahala, saboda wannan ararrashe shi, a tausasa masa dangane da abin da su wato ainihin kafirai suke faɗa ko kuma kiyansa sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Qadi ya dake cewa akhbarana al-Qadi Abu Abdullah Muhammad bin Abdurrahman wa ghayr wahidin, da kuma wasu wanda ba da yawa, an al-Qadi Abu Walid al-Baji, daga al-Qadi Abu Walid al-Baji, babban malami ne ba maliki, yana da sharhin Muwatta, ijazatan wa min aslihi naqaltu, daga asalin sa na ciro. Qala ya ce haddathana Abu Dharr al-Hafiz, haddathana Abu Muhammad bin al-Hamawi, Abu Muhammad al-Hamawi shi kuma ya ce haddathana Ibrahim bin Huzayn aw Huzayn ash-Shafi aw ash-Shashi, haddathana Abu bin Humayd, haddathana Hashim bin al-Qasim, wannan sanadi ne, an Abi Jafar an Rabi' bin Anas, daga Rabi' bin Anas yake cewa qala ya ce kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan salla, in yi sallah sallar dare, qama ala rijlin wahid, sai ya tsaya akan kafa guda ɗaya, wa rafa al-ukhra, sai ya daga ɗaya saboda gajiya. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mullil wajibi ne ake sako, min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahar, har zuwa ƙarshe sai aka ce faqra'u ma tayassara min, aka dan samu sauƙi. Saboda haka daga nan sahabbai sai ya zama mustahabbi ne akan su, amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda zama wajibi ne a haƙƙinsa shi kiyamu ne. Saboda haka shi sa kullum sallallahu alaihi wasallama yake raye da ni.
To sai ki cewa ya kasance in yi sallah, yani sallah ala qama ala rijlin wa rijlin, sai ya tsaya akan kafa ɗaya, wa rafa al-ukhra, sai ya daga ɗayan domin ya huta. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Taha, ya saukar da wannan aya ta Taha, yani ta'il ard, ai ka taka ƙasa ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ma'anar Taha haɗin damiri ne na kinaya ne na al-ard, ay ta'il ard, ay ta'il ard, ka taka ƙasa ya Muhammad, ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa? Domin ai ma anzalna alayka al-qur'ana litashqa, ba mu saukan maka da alqur'ani ba saboda wata ainihin shawara. Saboda haka wannan sanadi da alqadi ya yi koro a nan, Alhafiz Ibn Kasir ya fitar da shi a cikin tafsirinsa, sannan Imam Qurtubi ya fitar da shi a cikin tafsirinsa, Imam Shawkani ya fitar da shi a cikin Fathul Qadir. Dukkanin su kuma sun samu wannan zancen ne a wajen alqadi ya a cikin Ashifa. Domin ko da na duba Ibn Kasir inda ake wannan bayanin a cikin Suratul Taha, da ya gama bayani sai ke cewa alqadi Iyad ne ya ciro a cikin littafin sa Ashifa. Wannan shi nuna Ashifa ya riga ma tafsirin Ibn Kasir zuwa, ma'ana ya daɗe sosai. Dukkanin su waɗannan haka nan Al-Qurtubi da ya ciro wannan bayanin na dalilin saukan wannan aya din sai ya ce ya ciro daga alqadi Iyad mai Ashifa, haka nan Imam Shawkani a cikin Fathul Qadir. Saboda kaga shi alqadi Iyad kusan shine ya kawo wannan sanadi da yake magana akan wannan abu. Sai Imam Al-Qadi Iyad yake cewa wala kafa'a, babu koyayyen zance, ma'ana a fili yake, fima fi hadha bima fi hadha, dangane da abin da ke cikin wannan kullihi ga baki ɗayansa, min al-ikram, na girmamawa, wa husnul mu'amala, da kuma kyautata mu'amala da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa manzonsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ma'ana a ciki akwai girmamawa da tausasawa da kuma tausayawa wajen ganin cewa an rarrashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Qadi ya dake cewa wa in ja'alna Taha min asma'ihi sallallahu alaihi wasallam, idan muka sanya Taha daga cikin sunayensa sallallahu alaihi wasallam, kama qila, kamar yadda wasu malamai suka ce sunansa ne, aw ju'ilat qasaman, ko kuma aka ce a ana nufin rantsuwa ne Taha din, lahiqal faslu bima qablahu, wannan fasalin na shidan sai ya dace da fasali na biyar da ya gabata, wanda yake magana inda Allah ya yi rantsuwa saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa mislu hadha, misali irin wannan, min namati shafaqa, yana daga cikin nau'o'i kashe-kashe na tausayi, wal mabarra, da kuma kubutarwa daga Allah subhanahu wataala zuwa ga manzonsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ma'ana wannan takaitaccen bayani kenan dangane da abin da ya shafi lafazin Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Alqadi Iyad ya ciro maganganu na malamai kuma ya kawo abin da ya fahimta ya bayani domin ya nuna mana yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tausaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya saukar da aya domin ya raddi ga wanda suke cewa an saukar da alqur'ani ne saboda ya sha wahala, domin ya raddi ga wanda suke cewa Qur'ani an saukar musu ne saboda kada su huta, saboda su sha wahala, saboda su rasa rabuwa a duniya ko na abu makamancin haka. Sai Imam al-Qadi ya ci gaba da kawo ayoyi da suke da irin wannan yanayi da irin wannan zubi da irin wannan bayani na tausayawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma rarrashinsa. Yace na kuma na gaba qauluhu ta'ala, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Mun gane? Yace lalle fala wannan farko farko suratul Kahfi aya ta 6 kenan. Kai din ya Rasulullah, wataƙila kai din kana so ka halakar da kanka ala atharihim, a bisa gurbin su kafirai, in lam yu'minu, ko a bisa damuwa da su, in lam yu'minu bi hadha alhadith, in ba su yi imani da wannan Qur'ani ba, asafa, saboda bakin ciki. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ga abin da ke cikin kirjinsa da zuciyarsa na damuwa lokacin rayuwar Makka. Mun so ka kafin kiya ce ko yi manzon Allah yayi da awar yayi da rana, amma kullum cutarwa karuwa ne. Bai isa ma su bayyana addini ba, sai dai su koya su yi sallah, sai dai su koya su karanta abin da aka sauka na Alqur'ani, sai dai su rinka yin da'awar a ɓoye. Duk wanda ya musulunta ba zai faɗa a gida ba, sai dai a ɓoye. Wannan abin yana ɓata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ba shi damuwa da kunci, yana jin damuwa, yana kiransu, yana musu wa'azi, yana musu nasiha, amma ba sa musulunci. Abin yana damun shi. To sai Allah ya saukar da aya domin ya rarrashe shi. Wataƙila kana so ka halakar da kanka ya Rasulullah, ma'ana kada ka halakar da kanka, kada ka damu don ba su yi imani ba saboda bakin ciki da wannan littafi, ma'ana nan gaba za su yi imani. Ana rarrashin sa, ana tausaya masa, ma'ana Allah ya tausaya masa kuncin da ya shiga da damuwan da ya shiga sallallahu alaihi wasallam.
Daga cikin damuwar da suka shiga har an kewaye su ko aka yanke musu abinci da abin sha isa ko ya zama cewa a kama su, a dake su, a cutar da su, a zage su ko ayar da aka fi masa innaka la majnun din cikin suratul Hijr, ita ma ai Makkiya ce. Saboda haka duk akwai kunci da damuwa, to sai Allah ya rarrashe shi da irin waɗannan ayoyi, yake ce masa ya daina damuwa, ya daina jin bakin ciki wanda ya wuce misali, ma'ana nan gaba abin zai wuce, akwai lokacin da zai samu nasara kuma za su musulunta. Alqadi ya ce ai qatilun nafsaka, ma'ana kana so ka halakar da kanka ya Rasulullah, da zalika saboda ghadaban, saboda fushi, aw ghaidan ko damuwa, aw jaza'an ko kuma saboda wato ainihin raki. Wa mislu, ya ce misalin sa qawluhu ta'ala, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Shu'ara aidan har yanzu, la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Wataƙila kai ya Rasulullah kana so ka halakar da kanka ne ko kuma ka salwantar da rayuwarka saboda sun isi imani su kafirai. Duka wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ne saboda ya tausaya kuma ya rarrashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da ya ga abin da yake ciki na damuwa da bakin ciki na su wato ainihin mutane sun yi su imani, duk da cewa kuma koyaushe yana kiran su sallallahu alaihi wasallam, musamman su bar bautan gumaka, su yarda da tauhidi, su yarda da ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Amma wannan sai ya zama wahala, sai ya zama abu ne wanda yake mai kunci, tare da cewa sun san manzon Allah sallallahu alaihi tun yana ƙarami sun san irin halinsa, ba su taɓa kama shi da zancen da ba gaskiya ba, kullum zancensa gaskiya ne. To me yasa kuma yanzu da ya ce musu Allah ya aiko shi musu ƙaryata? Wannan abin yana damun shi. Kun gane, mutum mutane ne sun san ka da gaskiya kullum, ba a taɓa kama ka da rashin gaskiya ba ko magana wanda ba da gaskiya ba, sai ka zo ka faɗi wata magana da kake da yaƙinin gaskiya ce, kuma sai aka iya dole wannan abin ya dame. Da irin waɗannan abubuwan da suka taru suka cika ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya sauka da irin waɗannan ayoyi ringa rarrashinsa cewa ya kwantar da hankalinsa, ya bi su sannu sannu, wani lokaci Allah subhanahu ta'ala zai biya masa buƙatar, zai faranta masa rai a cikin al'umma, za a zo lokacin da za su musulunta su karɓi addinin kuma su shiga cikinsa. Wannan shine yake ƙara gwada rarrashi daga Allah subhanahu ta'ala da tausayawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A aya ta biyu a cikin suratul Shu'ara, bayan faɗin sa la'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, ثم قال تعالى سي الله يتي إن نشاء ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. Idan muka so, Allah ya ce da a ce mun so, wallahi sai mun so kar musu da aya daga sama, ko wace iriyar aya wanda fa zallat anaquhum laha khadi'in, wanda dole su miƙa wuya su musulunta ba dan dole su. Amma Allah bai haka da Allah ya so sai su saukar musu da wata aya daga sama, aya tasa wanda shi ya san wace iri ce, wanda za ta tilasta su kuma dukkanin su musulunta su karɓi wato ainihin mai addini. Ma'ana Allah subhanahu wataala yana nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daina damuwa, ya daina shigar da kansa cikin kunci dan ba su yi imani ba. Wannan abun Allah ne yake da dama ya sa su yi imani din. Kawai ya ci gaba da kira din, ya ci gaba da da'awa din, ya ci gaba da nuna musu hanya, domin da a ce abu ne na tilas da Allah in yi su sai sauka musu da aya da za su tilasta su din kuma su musulunta. Saboda haka ya daina damun kansa, ya daina kuntatawa kansa, ya daina sanya kansa a cikin damuwa. Akwai lokacin da zai samu kaso mai yawa wanda za su karɓi wannan addini din. Akwai lokacin da zai zo musulman su zama su ne majority, su suke da ƙarfi, ana ce ana ganin musuluncin ya yi ƙarfi, sai wanda ba musulmin ba sai dai su ringa ɓuya ko kuma su ringa tsorata. Wannan shine yake ƙara gwada tausayawa da kuma wato ainihin tausayawa da kuma rahama da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah subhanahu wataala yake masa. Wannan ayoyi guda biyu suna cikin suratul Shu'ara, wato ainihin ita ma suratul Shu'ara sura ce wacce take Makkiya. Yace wa min hadha bab, yana daga cikin wannan babi, mana irin waɗannan ayoyi da suke magana kan wannan matsala wadda suke rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fadin Allah subhanahu wataala fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikeen inna kafaynaka al-mustahzi'in, ila qawlihi ta'ala wa laqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, ila akhir sura, har zuwa ƙarshen sura. Duk yana zaƙulo irin ayoyi duka kuma suna kama da juna da zaka duba tafsiri. Allah yake ce manzon sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa rabbika lanas'alannahum ajma'in, na rantse da Ubangijinka wallahi za mu tambaye su dukkanin su amma kanu ya amalu, dangane da abin da suka kasance suna aikatawa, duk za a tambaye. Saboda haka fasda bima tu'mar, kun gane, Ka bayyana abin da aka umarce ka da shi na wahayi, bayyana shi a fili. Daga wannan lokacin ka bayyana kira zuwa ga Alqur'ani, kira zuwa ga tauhidi a Makka, ka fito da shi fili. Malamai suka ce kafin a saukar da wannan aya kullum a ɓoye ake, da aka saukar da ita sai ya zama a fili ake kira. Shi ne fasda, ai bayyanar da bima tumar, abin da aka umarce ka ka isar na Alqur'ani. Wa a'rid anil mushrikin, ka kauda kai daga barin mushrikai, ka kauda kai daga gare su. Ko dai ana nufin ka kauda kai duk tanadin da suke yi na ƙoƙarin su tara makamai, su tara abin yaƙi su yaƙe ka, ka nuna musu kawai baka sani baka rabu da su, domin Allah zai isar maka kai da su. Ko kuma a'a, idan suka zo suna faɗin mummunan magana a kanka, suna zagi, suna cin mutunci, ka yi kamar baka ji kanka mai musu. Duka zai iya ɗaukar ma'ana shine fasda bima tumar wa a'rid anil mushrikin, ka kauda kai daga mushrikai. Abin da suke faɗa na bata maka rai ko na kuntata maka, kada ya hana ka isar da abin da aka umarce ka. Ka tuna cewa umarnin da aka baka a cikin aya shine ka bayyanar da abin da aka umarce ka ka isar din, shine Alqur'ani da kira zuwa ga tauhidi. Sai Allah ya ce inna kafainaka mustahzi'in, mu za mu isar maka kafirai da suke maka izgilanci, za mu isar maka sharrin su, dukkanin sai mun yi maganin su ɗaya bayan ɗaya. Kuma dukkanin su din sai da Allah ya maganin su ɗaya bayan ɗaya. An ce suna daga cikin manya-manyan kafiran Qurayshawa, sanadid Quraysh guda biyar ko dukkanin su kuma Allah yanda ya alƙawari zai isar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sharrin su, duka sai da aka isar masa sharrin su. Wasu aka halakar da su a yaƙin Badar, wasu addar manzon Allah ta kama suka makance, wasu kuma suka halaka. Duka dai kamar yadda Allah ce inna kafainaka mustahzi'in, lalle za mu isar maka wato ainihin waɗanda suke izgilanci. Su waye suke izgilanci? Alladhina yaj'aluna ma'a Allahi ko ilahan akhar, su waɗanda suke sanya wani Allah daban, wani abun bauta daban tare da Allah subhanahu wa ta'ala, tare da cewa sun san cewa abin da aka saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, na cewa kada a bauta wa kowa sai Allah, na cewa babu wanda cancanta a bauta masa sai Allah, amma duk da haka sai suke hada Allah da wani. Ko shi ne wato ainihin alladhina yaj'aluna ma'a Allahi ilahan akhar, sai Allah ya fa sawfa ya'lamu, da sannu za su sani. Ma'ana lokacin da Allah zai kama su a duniya da lokacin da zai kama su a lahira, da sannu za su san ƙarshen wanda yake yin shirka, da sannu za su gane ƙarshen wanda yake haɗa Allah da wani sa wajen bauta. Shine Allah ke rarrashin sa, inna kafainaka mustahzi'in alladhina yaj'aluna ma'a Allahi ilahan akhar fa sawfa ya'lamun. Sai Allah ya ce wa laqad na'lamu, haqiqa mun sani, tabbas mun sani, annaka cewa kai ya Rasulullah yadhiqu sadruka, kirjinka yana kuntata, kirjinka yana shiga damuwa da bakin ciki, bima yaqulun, dangane da abin da suke faɗa a kanka, abin da suke faɗa a kanka na cewa su jingina maka rashin hankali, su jingina maka wato ainihin cewa kai mai matsafi ne, ko kai boka ne, ko kuma su ce abin da ka zo da shi ɗin nan tatsuniya ne, ko kuma su ce shaidani ne yake zuwa yana gaya maka, ko kuma su ce mala'ika Jibril ne yake zuwa duka shi ma shaidani ne, ko kuma su ce zuwa kai ka rubuta a cikin ɗaki ka zo kake gaya mana. Irin waɗannan maganganu shi ne Allah ce wala qad na'lam, haƙiƙa wallahi mun sani. In ban da matsayin irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya amfani da lamun qasam, rantsuwa, sai ya sake amfani da qad, abin da ke ƙarfafa magana, sannan ya ƙara amfani da anna, shi ma dai tawkid ko nuna tawkid a thaqila mai mafi nauyin a wajen tawkid, duk ya amfani da su a jumla ɗaya saboda ya haƙuƙurtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa laqad wallahi tabbas haƙiƙa mun sani annaka cewa kai ya Rasulullah yadhiqu sadruka, wallahi kirjinka yana kuntata, kirjinka na samun damuwa da wahala da kunci da bakin ciki, bima ya kulun, dangane da abin da suke faɗa. Saboda ka fasabbih bihamdi rabbika, ko ka yi tasbihi ka gode wa Ubangijinka, wa kun minas sajidin, ka kasance a cikin masu sallah. Wa abud rabbak, ka bauta wa Ubangijinka hatta ya'tiyaka yaqin, har mutuwa ta zo maka. Malamai suka ce an kira mutuwa da yaqin saboda tabbas za ta zo, tabbas za ta zo. Duk mutanen da suke wato ainihin rashin yarda da abin da Allah ya ko annabawa da shi, babu wanda ya taɓa kare ta mutuwa. Kowa ya san zai mutu, babu wanda ya taɓa cewa ba zai mutu, sai dai su ce in sun mutu ba za su tashi ba. Shi sa Allah ya kira mutuwar ga yaqini. Su ringa cewa yanzu bayan mun zama kasusuwa kuma sai mu tashi, a yi zamin suna kunna turaban wa izaman a inna lamab'usun, sai dai su faɗi haka, amma ba ka cewa ba za mu mutu, saboda duk wani wanda zai ce ba zai mutu ba, wani makusancinsa ya taɓa mutuwa, ko ɗansa ko ƙaninsa ko matarsa ko mahaifinsa ko kakansa ko kuma kakan kakansa. Kenan ashe mutuwa gaskiya ce. Shi sa Allah sai kira ta da alheri. Saboda haka a nan sai Allah ya ce masa ya daina damuwa, zuciyarsa tana kuntata To Allah sai bayan ya faɗi abin da zai rarrashi sai ya ce abin da yasa yake rarrashin sa, ya san yana samun kunci da damuwa. Da me ya rarrashi shine faɗin sa, inna kafainaka almustazin, za mu isar maka almustazin masu isgilanci, za mu isar maka da su, za mu yi ɗaiɗaya da su sai mun kama su. Me yasa? Domin ai mun san cewa abin da su masu isgilanci abin da suke faɗa din yana kuntata maka, yana ɓata maka, lalle mun san da wannan, shi yasa za mu isar maka sharrin su. Ka duba yadda Allah subhanahu wataala yake wa manzon sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai Allah ya tasabbi, kai tasbih, subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi ko subhanallahi walhamdulillah da sauransu. Bihamdi rabbika, kai tahmidi, alhamdulillah ko subhanallahi walhamdulillah. Wa kun min as-sajidin, ka ringa yawaita sallah. A cikin nan akwai wani sirri cewa duk wani abu wanda ya kuntata maka ka yawaita tasbih, Allah zai kawo maka shi. A wurare da yawa muka kalli Alƙur'ani mai girma, kallo na tadabburi, za mu ga duk lokacin da Allah subhanahu wataala ya faɗi wani abu na ya rarrashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce masa ya tasbihi. Daga ciki akwai irin nan gurin ko ya ce masa mun san abin da ke damun ka, abin da suke faɗa yana kuntata maka, yana kuntata wa zuciyarka, to ka yi tasbihi bihamdi rabbi, ka ringa tahmidi, sannan ka ringa sallah, wa kun minas sajidin, ka ringa yawan sallah. To idan dan adam ko waye yanzu da muke raye wani abu ya shige maka duhu yake damun ka yake kuntata maka, ka yawaita tasbihi, musamman faɗin Allah subhanahu wataala la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Ko yawaita faɗin wannan, malamai suka ce zai yi wahala kai kwana 40 idan kana cikin wani kunci na damuwa kana yawan maimaita wannan da ikhlasi, yanda harshen ka yake faɗa zuciyarka tana hararo ma'anar, kana nufin Allah da wannan, kafin kwana 40 Allah da sai Allah ya yi maka wannan abu, sai Allah ya kama maka mafita akan wannan abu. In rashin lafiya ne sai an samu mafita, in wani abu ne na kunci sai an samu mafita, in wasu ne suke bin ka bashi baka da yadda zaka sai an samu mafita, Allah sai ya kama maka mafita. Domin mun gane ko? A wani gurin Allah ya ce masa wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina, sai ya ce masa me? Wasabbih bihamdi rabbika hina taqum. Kai tasbih ka gode Ubangiji ka lokacin da ka tashi daga bacci ko da makamancin. Ma'ana a wurare da yawa duk inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya rarrashe shi ko kuma ya ga shiga damuwa yana sai rarrashe, sai daga baya sai ya ce masa ka ringa yin tasbih. Ko wa min al-layli fasabbihu bi wa idbar sujud, da daddare ka yi masa tasbihi, da kuma mai bayan sallar sallolin farilla nan ma ka ringa yin tasbihi. A wurare da yawa da ya shiga kunci sai a ce yi tasbihi. To shi ma annabawa sauran ma ka kalle su haka ne, yawanci tasbihi tasbihi tasbihi. Ko Annabi Yunus alaihi salam da ya shiga cikin kunci ya fita daga garin da ya kira mutane ya musu alkawarin azaba, azabar bata zo ba, ba ba shi izini ba sai ya fita. Kaga kamar ya shiga wani hurumi wanda ba nashi ba, duk da annabin Allah ne. Da ya je sai aka jarrabe shi a cikin jirgin ruwa, aka jarrabe shi, aka yi tabe, duk lokacin da aka dan yi ƙuri'a sai abin ya faɗi kan shi, shi kuma sai saka da faɗin ce kai ku jefa a cikin ruwa ku ci gaba da a ai sai annabin Allah ne, bari mu jefa ne, ce a ni ne ƙuri'a ta faɗa kai na, sai ya tsumbula kanshi a cikin ruwa. Teku kuma ruwa wanda mutum halaka zai, shi kuma kifi a shi Allah ya aiko shi ya buɗe bakin sa ko nau'i ne na kifi wanda yana da malamai sun yi bayani a kansa, sai ya faɗa cikin sa kawai. Ga duhun kogi, ga duhun cikin kifi, ga duhun dare, ga duhun ƙasan kogin. Ko shine wa zannuni menene idzaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fa nada fi dhulumat, cikin duhu sai ya ringa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya ringa mai tasbih, yana tasbih, yana ce ya san cewa ya zalunci kansa, ya fita kafin Allah ya umarce shi. Su kuma mutanen bayan ya fita suka gane haka ne suka koma ga Allah, suka ringa istighfari, suka ringa tuba. Da suka ga alamun azaba sai Allah ya ɗauke musu azaba kuma suka yi imani. Ko shi sa Allah ke ce ai babu wata al'umma da azaba ta kusa ta zo musu kuma aka ɗauke musu illa qauma Yunus. Ko lamma amanu kashafna anhum azabal khizi fil hayati dunya wa matta'nahum ila hin. Ko da suka yi imani sai muka yaye musu azaba, sai muka jiyar da su daɗi zuwa wani lokacin da ajalin su zai kare. Shi kuma annabi Yunus ya ji ya samu mahallin shayi, ya ringa tasbih, ya ringa tasbih, sai Allah ya ta falawla annahu kana min al-musabbihin la labitha fi batnihi ila yawm yub'ath. Da ba dan ya kasance daga cikin masu yin tasbihi ba, da ya zauna a cikin me cikin kifin har tashin alƙiyama, da har yanzu yana cikin cikin kifin. Shi kuma kifin bawan Allah ne, bai sai cinye shi a matsayin abinci ba, ajiya ne. Cikin sai ya zama kamar kabarin Annabi Musa alaihi salam har tashin alƙiyama. Amma da yake yana tasbihi sai Allah ya ce me fa nabaznahu bil ara'i wa huwa saqim, sai kifin ya zo ya amayar da shi a gabar kogi wajen abin yana mara lafiya, domin ya daɗe a cikin kifin, zafin jikin kifin ya sa a jikinsa ya zama kamar jikin ɗan tsako, domin Allah ne ma yake so ya rabu. Shine fa nabanna bil ara'i huwa saqim, ma shi lafiya. Allah ya ce wa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin, aka tsirar masa da bishiyar yaqtin, ko gula ce ko kankana ce, daidai musamman suna saɓani, amma dai bishiya ce da za ta ringa bashi furut ya ringa sha, sannan ta bashi inuwa daga bakin kogi kafin mutane su hankal da shi. Wasu suka ce kuma akwai wata barewa tana ba tana bashi nono yana sha. Duk saboda tasbihi Allah ya yaye mishi wannan, kafin ka ankara jikinsa ya dawo nashi, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka tasbihi, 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 tasbihi. Saboda haka idan mutum yana cikin kunci sai ya tasbihi. To shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurare da yawa sai a ce masa fasabbi, kai tasbihi, kai tasbihi. Inna hadha lahu haqqun yaqin, fasabbih bismi rabbikal azim. Ko ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا فما منكم من أحد وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة وإنه لحق اليقين. Sai Allah ya ce masa me? Fasabbih bismi rabbikal azim. Ringa tasbih, ringa tasbih. Saboda ka yan uwa, tasbih yana da sirri na musamman, yana da sirri, ya kamata mutum ya zama mai yawan tasbih. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi a wani hadisi yake cewa ko su kalmomi guda biyu wanda suke ba su da nauyi akan harshe, amma suna da matuƙar nauyi a cikin mizani, mizanin da ake auna ayyuka, amma su kuma Allah kuma yana son su, habiba tare ila Rahman, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Ba su da wahala faɗa. In ka zo na tsakanin magariba da isha sai ke so dubu ma ba su. Idan wani ya kira ka a waya tana ringi, ka kira wani a waya tana ringi, kafin ya daga sai kai guda 20, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi. Idan kana tuƙi a mota ba kowa sai kai guda nawa? In kana da reception a hotel ko a asibiti kana jira sai kai 100 ba sani ba su da nauyi. Amma kuma Allah habibatani ila Rahman, Allah yana son waɗannan kalmomi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi. Kaga tasbihi. Sannan albaqiyatu salihat su ma cikin su akwai mai tasbihi, ko albaqiyatu salihat khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala wa ta'ala wa khairun maraja. Sune subhanallah ko walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sune albaqiyatu salihat, mana kyawawan ayyuka masu wanzuwa. To su ma a cikin su akwai tasbihi. To duk wani abu wanda zaka ga yana da muhimmanci sai ka samu akwai tasbihi a ciki, sai ka samu akwai me? Akwai tasbihi a ciki. Saboda haka a nan sai Allah ya ce masa fasabbi bihamdi rabbika wa kun min as-sajidin. Sai Allah ya ce masa wa abud rabbaka, bauta Ubangijinka, hatta ya ce ya kal yaqin, har yaqin ya zo maka daga Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana mutuwa ke shine ila akhir sura, zuwa ƙarshen wannan sura. Saboda haka a cikin nan ma akwai wato ainihin rarrashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An rarrashe shi matuƙar rarrashi saboda a kwantar masa da hankali. A ina ka rarrashe shi ne faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inna kafainaka al-mustahzi'in. Wa qawluhu, da kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul anbiya, wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablik fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Lalle an yi izgilanci da wasu manzanni kafin ka ya Rasulullah, an yi musu izgilanci, ko annabi Nuhu an masa izgilanci, wasu ma an kashe su, wasu an ce musu kaza. Fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Abinda suka zuci suna izgilanci da shi, su wadanda suke izgilanci sai ya faɗo musu na azaba, Allah sai ya kama su. Saboda ka kai ma ya Rasulullah muna rarrashin kar ka damu da abin da suke faɗa. Idan Allah ya musu shari'a suka musulunta sun tsira, idan ba su musulunta ba suka zama marasa rabo, to Allah zai kama su da laifi tun a duniya, kuma a lahira ma ya ƙara kama su. Wannan rarrashi ne, ma'ana kar ka damu da izgilanci da suke maka. Izgilancin da suke maka an yi wa wasu manzanni kafin ka, shine wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika. An yi izgilanci da manzanni, ba ma annaba, manzanni kafin an musu izgilanci. Kamar yadda na faɗa satin da ya gabata, kamar mutum ne ya fito ya ce kansa yana ciwo, sai wani ya ce ai ni ciki na ne ke ta murɗawa tun da safe. Wannan kuma ya ce masa ai wallahi hannuna ma ya kare. Wannan ya ce wallahi ka kare ne yake damuna, na kwana ban yi bacci ba. Wannan ya ce a ɗazu aka cire mu haƙori har yanzu yana muru. Sai ka ji kan nan ciwon naka ya tafi, saboda ka samu wanda suka fi ka ciwon ka. To shi ma nan annabi an ce masa kada ya damu da izgilancin da suke masa. A baya wasu an yi musu izgilancin da ya fi wannan, wasu ma an da ke su. Kai annabi mu ma cewa aka bayan izgilanci da aka ringa mishi, Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil. Kaɗan ne suka yi imani da shi, ba su da ba su fi cikin mai cikin hannu ba. Duk shekaru ne 950 yana wa'azi, ba su kaɗan ne. Wannan duka dan a rarrashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa duk ayoyin da suka suna magana akan kisan annabi Nuhu da kisan annabawa, yawanci za ka su na Makka ne.
Lokacin da fitina da bala'in ya fiyo yawa, lokacin da kuncin da damuwan ya fiyo manzo Allah sallallahu alaihi yawa, duk waɗannan surorin kan lura yan Makka ne. Hud, suratul Hud makkiya ce, a ciki an ba da kissan annaba da irin wahalar da suka sha. Ko haka inna salanu suratul Nuh makkiya ce. Duk surorin da zaka samu akwai irin wannan kisoshin masu tsayi wanda suke gwada wahalar da annaba suka sha, zaka samu duk mutane na Makka ne. Duka kuma an saukar da su ne saboda tausayawa manzon Allah yadda yake fuskantar wahala da kafirai. Sai aka ce musu to ga annaba da suka gabata ga yadda suka sha wahala. Aka ba shi kissa annabi Nuh, bayan yadda ya rinka fama da kafirai suka rinka ba shi wahala, ga matarsa ma ita ma kafira ce, ga ɗansa shi ma ya ƙi yarda ya. Aka ba shi kissa annabi Nuh, shi ma ga matarsa yadda take. Aka ba shi kissa annabi Ibrahim, ga yadda ya ta fama da babbansa, duka dan a rarrashe shi sallallahu alaihi wasallam. To in ba dan gata ba ya samu wannan? A ce saukar da dugin ayoyi wanda haddace su ma wahala ne. Suratul Araf, irin kisosin da aka jera a cikin suratul Hud an jera irinsu a cikin suratul Araf, ita ma makkiya ce, yar Makka ce, tana daga cikin dogin surori. To duka wannan saboda a rarrashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai aka dunkule wannan aka ce wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Aya ta 41 cikin suratul Anbiya. Qala Makki, Makki ya ce sallahu ta'ala, Allah subhanahu ta'ala ya rarrashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bima zakara, dangane da abin da ya ambata a cikin wannan aya. Wa hawwana alaihi, sai ya sauwake masa, ya rage masa wato ainihin radadin ma yalqahu, abin da yake haɗuwa da shi minal mushrikin, daga mushrikai. Wa alamahu, ya sanar da shi kuma a cikin aya ya masa albishir anna man tamada ala zalik, duk wanda ya zarce ya doge ya ci gaba da wannan cutarwa, ya kullu bihi ma halla biman qablahu, abin da ya saukar mu wanda suka gabace su, to su ma zai saukar musu da azaba, zai saukar musu. Ma'ana aka bashi haƙuri kuma aka yi masa alkawari abokan gaban nashi wanda suke masa izgilanci in dai ba su daina ba, to lallai abin da ya samu waɗancan mutanen annabawan da suke izgilanci su ma zai same su. Kuma ya same su, musu a yaƙin Badar aka wulaƙanta su. Mutum yana ganin shugaba ne, a zo a ga an sare shi an fille shi, ya zama kamar gawa, kamar wata bishiya ya faɗi. Wasu kuma na makamancin haka. Duka Allah ya cika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alƙawarin da ya masa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka jama'a a cikin wannan, a ciki akwai tausasawa da kuma wato ainihin tausayawa ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa mislu hadhihi tasliya, irin wannan rarrashin ne qawluhu, akwai misali irin wannan rarrashin qawluhu ta'ala, faɗin manzon, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa in yukadzibuka faqad kuzzibat rusulun min qablik wa ila Allah turja'ul umur. Wannan suratul Fatir aya ta 4 kenan. Idan suka karyata ka, in suka karyata ka ya Rasulullah, to kar ka damu, faqad kuzzibat rusulun min qablik, an karyata wasu annabawa kafin ka, ko an karyata su. Zaka ga annabawa suna zaman lafiya da mutane, daga sun ce an aiko sai a shiga rigima. Ko qalu ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hadha, da muna ganin mutuncinka, muna ƙaunar kai mutum ne wanda yake mai son zaman lafiya kafin a saukar maka da wahayi. Yanzu a tanhana anna abu da ma ya abu da aba'una, yanzu zaka hana mu bauta abin da muke bauta iyaye mu suke bauta. Ka duba fa da suna zaman lafiya ce. Ko qalu ya Shu'aibu, ko asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la'antal alimul rashid. Ko haka suka ringa yi. Saboda haka suka karyata sallar yanzu take umartar mu bar abin da muke bauta iyayen mu suke bautawa da sauransu. Suka ce wa annabi Hudu, inna qulu illa ataraka min ba'du alihatina bisu. Kai abin da muke gani, muna ganin allolin nan namu da kake ta yawan cewa mu daina bauta musu, su ne suka shafe ka da rashin lafiya, kake ta zuwa kana dawo mu, suka sa maka hauka ko kuma ka rinka faɗa abin da baka sani ba. Ko sai ya ce musu inni ushhidu Allah wa ashhadu anni bari'un mimma tushrikuna min fakiduni jami'an thumma la tunzirun. Dukkan ku taru ku mun kai ni, kada ku raga mun jannabi. Yace inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbi, na dogara da Allah ubangiji na ubangiji. Ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, babu wata dabba sai face Allah yana riƙe da babban fadar. Inna rabbi ala siratin mustaqim. Sai ya ce da su fa in tawallaw faqad ablagtukum ma ursiltu bihi ilaykum janibi. In kun yi din to in jana isar muku abin da aka ake mai isar. Wa yastakhlifu rabbi qauman ghayrahu, Allah zai iya canza wasu mutane ba ku ba. Wala tadurrunahu shay'a, kuma dan ya kawar da ku ya kawo su hakan ba zai cutar da shi ba. Inna rabbi ala kulli shay'in hafiz. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala mai kiyaye dukkan komai in ji annabi.
To duka wannan labarai ne da ake ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na yanda aka rinka karyata wato ainihin annabawa, aka rinka ba su wahala. Ko annabi Nuhu ya ce baya lokacin da bai amfani, baya lokacin da bai amfani da shi ba dan da'awa sun kiyar. Ko yake cewa menene? Qala rabbi inni da'awtu qaumi min laylan wa nahara, na kira su da daddare, na kira su da rana. Ko falam yazidhum du'ai illa firara, kiran da nake musu kullun yana ƙara musu nesa da ni. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfir lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, sun kunnu wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Thumma inni da'awtuhum jihara, na kira su a bayyane. Ko thumma inni a'lantu lahum, na bayyanar da kira, wa asarartu lahum, na bayyana musu israra. Fa qultu astaghfiru rabbakum, nace ku nemi gafara na ubangi, innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara. Amma sun ƙarshe Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, kaɗan ne suka imani da shi. To duka wannan an ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan labari saboda a rabashe shi sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya ce wa in yukazzibu, idan za su karyata ko waɗannan kafiran na Makka ko waɗanda kake zuwa da su na kafirai, to faqad kuzibat rusulun min qabli, lalle an karyata wasu annabawan kafin ka ya Rasulullah. Sai Allah ya ce wa ila Allah turja'ul umur, dukkanin al'amura ana mai da su ga Allah, ma'ana da kai da su za ku koma ga Allah. Saboda ka sai a can aka je sai a gane wane ne yake da gaskiya, wane ne kuma wanda yake wata ainihin ba mai gaskiya ba. Kamar yadda na faɗa, ita ma wannan sura ce Makkiya Fatir. Shi sa da ce duk surorin yawancin su zaka kuma surori ne na Makka, wanda a nan ne wahalar ta fi yawa. Domin ita Madina lokacin da aka yi hijira ai an zo an samu da yawa sun musulunci. Shi sa an karɓi addini, musuluncin ya yi ƙarfi, imanin ya ƙarfafa, sai aka fara saukar da kuma shari'a. In dai akwai imani ba abin da mutum ba zai iya yi. Ko za ka ga mutum in ya fara in ya musulunta ko zai musulunta sai ce wallahi ina son musulunta amma tsoron azumi ne. To bai riga da ya musulunta ba ne, babu imani. Amma in ya musulunta ba na kuce to shikenan ka musulunta yanzu, ka musulunta ba damuwa. Kafin in ya musulunta, kafin azumi da wata uku huɗu biyar yana sallah, yana azumi, yana jin karatun Qur'ani. Daga azumi ya zai ce kai zan gwada. In ya fara kuma sai zai iya, kuma ba zai karya ba saboda ƙarfin imani. To in akwai imani duk takalif za a iya ɗaukar su, amma babu imani ba za a iya ɗaukar takalif. Shi sa da kuma Madina aka saukar da ake saukar da ayoyi na shari'a, azumi, aikin hajji, zakka, zakatul fitr, umra, duk ko ne duk lokacin da aka kuma wato ainihin a Madina. Kai har ma abin da manzon Allah yake ta addu'a Allah ya bashi na a canja mishi alqibla, ya daina kallon Baitul Maqdis ya koma kallon Kaaba, sai da aka koma Madina ya samu wannan sallallahu alaihi wasallam. Malai ce wa min hadha, yana daga cikin irin wannan rarrashin qawluhu ta'ala, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika ma ata alladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Ce haka nan babu wani ma ata alladhina min qablihim min rasulin, babu wani manzo da ya zo wanda suka gabaci waɗannan mutanen naka, illa qalu sun ce da shi sahirun, ai matsafi ne, aw majnun, ko kuma mai taɓin hankali ne. Ma'ana yadda suka gaya maka haka, suka ce maka sahir kuma suka ce maka majnun, to babu wani annabi a baya sai face an gaya masa irin wannan, ko dai a ce masa shi sahir ne, ko a ce masa majnun, ko kuma a haɗa masa gaba ɗaya kamar yadda aka haɗa maka. Mun gane wannan kuma alƙadi ya nake cewa suratul Zariyat ayat 52, azahu Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa ta'aziyya, ya masa jaje, bima akhbara bihi an al-umam salih, dangane da abin da Allah ya ba da labarin na al'ummatan da suka gabata, wa maqalatiha, da abin da suka faɗa li anbiya'ihim, ga annabawan su, qablahu, kafin sa, wa mihnatihim bihim, da kuma jarrabawan su da su mutanen nasu. Wa sallahu bi dhalika, sai Allah ya raba shi manzon Allah da wannan an mihnatihi, da jarrabawar da ya masa, da mislihi, da misalin irin wannan, min kuffar na Makka, daga kafiran Makka. Mana domin wannan ayar kafin Allah ya faɗe ta sai ya faɗi kissar annabawa da dama a baya. Ko da ya ba gama ba da wato ainihin kissar Annabi Ibrahim da mala'iku, sai zai fita wa fi Musa, ko iz arsalna alaihim menene, iz arsalna ila fir'auna bi sultanin mubin fatawalla bi ruknihi wa qala min sahirun min aw majnun, ya ce masa sahirun majnun. Sai Allah ya ce min fa akhadna wa junudahu fa nabadnahum fil yammi wa hum. Sai Allah ya ce wa fi adi iz arsalna alaihim ar-riha al-aqim ma tadharu min shay'in atat alayhi illa ja'alathu karramim. Wa fi thamuda إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فأتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين.
Sai Allah ya ce was samaa banina bi aidin wa inna lamusi'un wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin wa la tad'u ma'a Allahi ilahan akhar inni lakum min kadhalika ma atal ladina min qablikum. Sai Allah ya ce haka al'amarin yake, waɗanda suka gabace su mutanen Makka nan da kafiran da kuke fama da su, annabawa ba su zo musu sai face sun ce da su sahir ko kuma su ce musu majnun. Har Allah ya ce a tawasu bihi, sun wai wasiya ma suke wa juna ne, ma'ana suna cewa in wani annabi ma ya zo ku faɗi irin abin da muka faɗa a baya. Sai Allah ce kai bal hum qawmun tagun, mutane kuma masu girman kai. Shi ne alqadi ya ke cewa a nan sai Allah ya bashi labari, bayan ya bashi labarin annabawan da suka gabata sai da irin jarrabawansu, to shi ma sai ya rarrashe shi da zalika da haka an mihnatihi mislihi, dangane da jarrabawa da ya shiga da misalin irinsa min kufari Makka na daga kafiran Makka. Wa annahu ya ce shi laysa awwala man laqiya zalika, ba shine farkon wanda ya haɗu da wannan. Mun gane ma'ana annabawan baya ma sun haɗu da shi. Kuma tayyaba nafsahu wa abana udhra, sai Allah subhanahu ta'ala ya dadada manzon Allah ransa, wa abana udhra, ya bayanin uzurinsa bi kauli da faɗin sa ta'ala fa tawalla anhum, ka kauda kai gaban su, fama an ai a'rif anhum, kawar da kai gaban su, fama anta bi malum, kai ba abun zargi ba ne, kawar da kai ka rabu da su, kar ka damu da abin da suke faɗa. Fama anta bi malum, kai ba abun zargi ba ne ba dangane da abin da suke faɗa. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Ka duba ai yanda alqadi ya kawo ayoyi, waɗannan ayoyi kaɗan daga cike kawo ba, suna nan ɗaruruwa ko kuma in ce dubai a cikin alƙur'ani dan rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai ya rairayo ne ya kawo wasu wanda suka fito fili kamar da ya faɗa muqaddimar littafin sa. Ai fi adai ma ballagta, kai ba abun zargi ba ne cikin isar da abin da cikin isar da abin da ka isar, wa iblagi ma hum da isar da abin da aka ɗora maka. Ma'ana ba a zarge ka ba, Allah bai taɓa zargin manzon Allah ba cewa ya yi kusuri ko ya kasa isarwa, ma'ana ya kwantar da hankalinsa. Duk abin da yake isarwa yadda yake yin haka Allah yake so, kada ya damu. Ma'ana kamar dan aike ne ringa jin bai yanda ake so, a'a abin da kake yin haka muke so, baka taɓa tauye wani abu ko rage wani abu, baka taɓa yin wani abu wanda ba haka muke so ba. Ma'ana fa ma anta bi malum, kai ba abun zargi ba ne wajen isar da saƙon, daidai kake yi, ka daina ma samun damuwa sallallahu alaihi wasallam. Ka duba yadda Allah subhanahu wa ta'ala yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa misluhu qawluhu ta'ala, yana daga cikin misalin irin waɗannan ayoyin da na rarrashi da tausayawa, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wasbir li hukmi rabbik, kai hukunci, kai haƙuri ga hukuncin Ubangijinka. Ko ina masu hadda wasbir ko guda nawa ne mai wasu wawu ko guda bakwai ne, in ka riƙe su to kawo duk sauran fasbir ne, su kuma suna da yawa, ko suna karewa cikin suratul Muzammil, ko a inda yake cewa wasbir ala ma yaquluna wa ajurhum hajran jamila, wasbir wa ma sabruka illa billah, da zaka samu a kusa cikin suratul Hud. In ka riƙe guda bakwai din to sauran duka masu fa'ul ne fasbir. Saboda ka Allah sai ki masa wasbir li hukmi rabbik, kai haƙuri da hukuncin Ubangijinka, fa innaka bi a'yunina, mu din kana ƙarƙashin kulawa mu, muna kallon ka ya Rasulullah. Ma'ana ba za su iya cutar da kai ba, abin da suke faɗa za su maka ba za su iya, muna nan muna kula da kai, mu ne muke kare, saboda ka yi haƙuri kar ka da ai isbir ala azabu biyar qabiya, ka yi haƙuri a bisa cutar wanda suke maka, fa innaka, domin cewa kai Rasulullah bi haisu naraka, kana inda muke kallon ka, wa nafazu kuma muna kare ka. Sallahu Allah ta'ala bi hadha alqadi, ya Allah subhanahu wa ta'ala ya rarrashe shi da wannan aya bi yadda irin wannan abu fi ayin kafira, a cikin ayoyi da yawa min hadal ma'ana da suke irin wannan ma'ana. Ma'ana saboda kada ya tsawaita sai ya kawo su kaɗan da yace, amma ayoyin suna da yawa inda Allah subhanahu wa ta'ala ya rarrashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga nan sai ce ka yi haƙuri da hukuncin Ubangijinka domin muna nan muna kallon ka kuma mu ne maza mu kare ka. Sai Allah ya ce ne wasabbih bihamdi rabbika hina taqum, kai tasbihi da gode wa Ubangijinka lokacin da ka tashi. Malamai sun yi fassara wajen guda uku akan maganar lokacin da ka tashi. Wasu ka ce lokacin da ka tashi daga bacci shine addu'a wanda ake na tashi daga bacci. Wasu ka ce a'a, lokacin da ka tashi zaka yi kiyamul layl ka yi tasbihi, shine manzon Allah in ya kabbara sai ya tasbihi, subhanakallahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha illa anta, akwai subhanakallahumma wa bihamdika. Wasu ka ce a'a, tasbihin ana nufin lokacin da ka zo da majalisa in ka tashi to ka yi tasbihi kafaratul majlis, subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Duka malamai tafsiri sun faɗi wannan. To kuma duka za a iya fassara ayan da wannan, duka dai in muka lura kuma akwai tasbihi a ciki.
Wannan yana ƙara gwada mana kenan tasbihi yana da tasiri wajen ka samu kariya ma daga wasu wanda suke wato ainihin magota ko kuma wanda suke suna nufin ka da abin da yake ba na alkhairi. Saboda ka yan uwa masu albarka, wannan alƙadi ya kamar yadda na faɗa ya kulla babi domin ya gwada mana wuraren da Allah subhanahu ta'ala ya tausaya, ya faɗi maganganu na tausasawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma rarrashi da ƙoƙarin cire masa damuwa da kunci domin ya kwantar masa da hankali sallallahu alaihi wasallam. Idan ba mai matsayi da daraja ba, babu wanda zai samu wannan wajen Allah subhanahu wataala, babu wanda ya taɓa samun irin wannan. Kisa alqadi ya ƙarshen babin ya ce akwai ayoyi irin wannan na rarrashin suna da yawa da irin wannan ma'ana. Ma'ana ya taƙaita ne kawai da waɗannan domin yana ganin in ya faɗi waɗannan ya isar da abin da yake so ya isar. Wanda yake so ya faɗaɗa sai ƙara kowa cikin alƙur'ani mai girma zai samu ayoyin ba suna da yawa, Allah ne kaɗai sai iya su. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wannan kai kuskure saboda ƙarancin ilimi ko bincike Allah ka yafe mana, Allah ka haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya, Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Allah subhanahu wa ta'ala muna roƙonka ka yi mana muwafaqa da biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bin sunnarsa da koyarwarsa har mu koma zuwa gare ka. Allah muna roƙonka ka yi mana muwafaqa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka amsa mana dukkanin bukatun mu na alkhairi. Ya Allah, bayan ka da suke cikin kunci da suke sauraron mu da wanda suke nan gurin gaba ɗaya, dukkan ɗan uwa musulmi, ya Allah ka yaye mana gaba ɗaya. Allah, abin da ya mana wahala Allah ka taƙaita mana shi. Ya Allah muna roƙonka, Allah kai ne mai ƙarfi ba mu da ƙarfi, Allah kai ne mai wadata ba mu da wadata. Ya Allah ka wadatar da mu, ka isar mana, ka kare mana dukkanin musibu. Allah ka zauna da mu lafiya. Bayan Allah masu ba da gudunmawa wajen tafiyar masallaci da wurare na karatu duka, Allah ka saka musu alkhairi, Allah ka saka musu alkhairi, Allah ka amsa musu bukatun su gaba ɗaya, ka sa albarka cikin zuriyoyin mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.